إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yabo ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin rahamar shi da falalan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki wanda ake kira da Aga Islamic Center, wanda a yau muke 12 ga watan 11 shekara 1443 hijira na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 12 ga watan 6 shekara 2022 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau Lahadi rana ne insha Allahu da muke karatun littafin Huqbatun Minat Tarikh na Uthman Muhammad Khamis, da fatan Allah ya sami shi a mizanin hasanat. Muna karatu ne a cikin darasi na bai'an Husaini a Kufa, yadda Husaini ya tura wakilinsa Muslim bin Aqil bin Abi Talib zuwa Kufa domin karɓa mishi mubaya. Mun ji yadda kuma wannan bai'a ta kaya. Sannan mun ji yadda Husaini ya fito daga garin Makka zai taho Kufa saboda karɓan wannan bai'a daga Muslim bin Aqil da ya tattara a hannun mutanen Kufa. Sannan kuma mun ji yadda sahabban manzo Allah sallama da suke nan a Makka suka biyo Husaini da nasu irin shawarwari. Sannan daga ƙarshe Husaini ya riga ya fita har ya yi nisa, ya bar Makka da kwanaki sama da uku yana kan hanyarsa ta zuwa Kufa. Ubaidullahi bin Ziyad shi kuma yana sane da tasowan Husaini ta yadda ya kulle Kufa ya hana fitowa daga gare ta tahowa zuwa Makka, ballantana labari ya samu Husaini ko da akan hanya ne. A wannan gaba Husaini ya taho ne tare da iyalan gidansa, iyalan Ali bin Abi Talib, iyalan ɗan uwan shi Alhassan, iyalan su Ja'far, duk kusan ya tattaro family manzo Allah sallama ya taho tare da su suna kan hanya. Yazid ibn Muawiya ya samu labarin Husaini ya fita daga garin Makka domin zuwa Kufa maganar bai'a. To shine sai ya rubuta waɗansu baituka shi'ir. A baya mun karanta a tarihinsa cewa ya tashi ya girma a ƙauye ko wajen mahaifiyarsa, so ya iya larabci sosai.
Sannan ya kware a wajen rera waƙoƙi na Larabawa. So don haka sai ya rubuta waɗansu baituka ya aiko wa Abdullahi bin Abbas, wanda sakonnin da waɗannan waƙoƙi ko baituka suke isarwa shine yana jawo hankalinsu da su hana Husaini fita, saboda kar su bar shi ya tafi, abinda zai faru zai zamanto abu ne wanda yake marasa kyau. Shi Yazid baya Kufa, yana Sham, amma kuma shi ne wanda bai'an mafi yawa suke wuyansa, in ba illa kalilan wayanda suka ƙi su yi masa mubaya'a, wanda mun karanta wasu daga cikinsu, wanda Husaini yana nan daga cikinsu. So don haka yana faɗin cewa abin da zai faru tsakanin Husaini da wakilansa a can, abun zai zamanto ba kyau kenan. So wayannan su ne baitukan da za mu tashi a kansu, abiyat da ya aika. Ya ce walamma aujasa Yazidu khifatan min khurujil Husaini, shafi na 157 ko shafi na 157. Walamma aujasa Yazidu khifatan min khurujil Husaini alaihi, lokacin da Yazidu ya tsorata samun labarin fitar Husaini gare shi, arsala bi hadhihi al-abyati ila Ibn Abbas, sai ya aiko da wayannan baituka zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Abin da ke cikin baitukan yana cewa: ya ayyuhar rakibul adi matiyatuhu ala ghadafiratin fi sayriha fahimu, abli quraishan ala na'ayil mazaribiha, baini wa baina Husaini Allahu warrahimu, wa mawqifun bi fina'il baiti anshuduhu ahad al-ilahi wa ma tufa bihi dhimamu, annaytumu qaumakum fakharan bi ummikum, أم لعمري حسان برة كرم, هي التي لا يداني فضلها أحد, بنت الرسول وخير الناس قد علموا, وفضلها لكم فضل وغيركم من قومكم لهم في فضلها كسم, إني لأعلم أو ظنا كعالمه والظن يصدق أحيانا فينتظم, أن سوف يترككم ما تدعون بها قد لا تهاداكم العقبان والرخم, يا قومنا لا تشبوا الحرب إذ مسكت ومسكوا بحبال السلم واعتصموا, قد جرب الحرب من قد كان قبلكم من القرون وقد بادت بها الأمم, فأنصفوا قومكم لا تحلقوا برحا فرب ذي برح زلت به القدم. Wayannan su ne baitukan da Yazid ya rubuta ya tura wa Abdullahi bin Abbas, abinda suke cewa: ya ayyuhar rakibul adi matiyatuhu, ya kai mahayi wanda dabbar da yake hawa take sauri, ala ghadafiratin, yana haye akan taguwa, bi ma'ana yana nufin Husaini, sairiha fahimun, yace tafiyanta akwai duhu, akwai baki cikin tafiyar wannan taguwa. Abli quraishan ala na'ayil mazaribiha, yace a isarwa Quraishawa, duk da su suna da nisa tsakaninsu da wannan wurin, yana Sham. Yace baini wa baina Husaini Allahu warrahimu, yace tsakanina da Husaini na sanya Allah, bi ma'ana ina kiyaye Allah da kuma dangantaka tsakanina da Husaini. Wa mawqifun bi fina'il baiti anshiduhu, yace mu sanya Kaba ya zamanto muna wani wuri, ina roƙon Husaini ya yadda ahadal ilahi, a zo a yi alkawari a sanya Allah ya zamanto shine tsakaninmu, wa ma tufa bihi dhimamu, a sanya kuma abinda ake cika alkawura da shi. Annaitumu qaumakum fakharan bi ummikum, yace kun je wajen mutanenku kuna ta alfahari da babarku, yana nufin Fatima tiyar manzo Allah sallama. Yace kun tafi wajen mutanenku kuna ta alfahari da babarku. Ummul la'amri hassanun barratun karamun, yace Ummul, lallai na san uwarku uwa ce, la'amri yace ina rantsuwa, hassanun kamammiyar uwa ce, barratun mai biyayya ce ga Allah, karamun yace mai daraja ce. Hiya allati la yudani fadlaha ahadun, yace ita ce wacce ba wanda ya kusa da falalanta, ba wanda ya kusa da falalanta. Bintur rasuli wa khairun nasi qad alimu, yace diya ce ga manzon Allah Kuma duk mutanen alkhairi sun san wannan, sun san wannan. Yace inni la a'lamu aw dhannan wa fadluha lakum fadlun. Yace sannan kuma falalanta a wurin ku falala ne. Wa ghayrukum min qaumikum. Yace haka ma falalan ba naku ba ne kadai, har na mutanen ku wanda ba ku ba. Yace lahum fi fadliha qisamun, ai su ma a cikin falalanta suna da wani kaso, bi ma'ana darajar Fatima ai kowa yana samun wannan daraja, ba sai ku ƴaƴanta ba. Yace inni la a'lamu aw dhannan, ya ce ni na san ko kuma ina zaton, ka alimihi, irin zato na mai ilimi akan abu, ya san abu zai faru. Wa dhannu yazduqu ahyanan, ya ce sau da yawa ko wasu lokuta zato yana zama gaskiya. Fayantazimu, sai ya zama kamar abu ne da aka tsara shi, kamar wani plan ne da aka kitsa shi. Yace an saufa yatrukukum ma tad'una biha, ya ce abin da kuke ikirari na cewa za ku fice ko za ku nemi wata bai'a ta daban, to wannan abin zai bar ku qatila, kuna matattu, an kashe ku. Tahadakumul iqbanu warraqamu, tsuntsaye da angulaye su je suna cin gawakin ku. Ya qaumana, ya ku mutane na, la tushibbul harba idh masakat, kar ku motsa yaki, kar ku zaburar da yaki bayan ya kame. Wa masiku bi hibali silmi, ku karɓi zaman lafiya, wa atasimu, ku haɗu a kan shi. Qad jarraba al-harbu man qad kana qablakum, ya ce wayanda suke gabanin ku sun gwada yin yaki, bi ma'ana wasu al'ummomi da suka shuɗe sun yaki. Shi yasa ya ce min al-quruni, daga wasu karnuka. Wa qad badat biha al-umamu, sannan kuma yaƙin sai ya halakar da mutane da yawa. Fa ansifu qaumakum, ya ce ku yi wa mutanen ku adalci. La tahliku barhan, kar ku hallaka ido karara, kar ku halakar da mutanen ku a fili. Farubba dhi barhin, so da yawa mai ƙarfi mai daraja, zallat bihil qadamu, ya ce kafansa sai ta zame. Wannan baitukan ya tura shi zuwa ga Abdullahi ibn Abbas. Husaini lokacin ya riga ya yi nisa ma shi kan akan hanyar shi. Sai ya ce da karatu na gaba, al-Husainu yasilu ila al-Qadisiyya. Husaini lokacin da ya iso Qadisiyya, wa balaga al-Husaina خبر مسلم بن عقيل عن طريق الرسول الذي أرسله عمر بن سعد. حسين يا إسو قادسية, sai ɗan sako, in ban mu manta ba lokacin da za a kashe Muslim bin Aqil ya nemi a bashi daman yayi wasiya, sai ya keɓance da wani shine Umar bin Sa'ad, sai ya gaya mishi cewa abin da yake so ya rubuta sako maza maza ya tura wa Husaini cewa ya juya ya koma, ga halin da suke ciki kuma shi za a kashe shi. So wannan ɗan saƙon shine yanzu ya gamu da lokacin da Umar bin Sa'ad ya gefe ya rubuta, sai ya tura da ɗan sako cewa gashi a biyo hanya, in an gamu da Husaini a bashi wannan sako. So a lokacin sai ɗan saƙon ya gamu da Husaini a Qadisiyya. Fahammal Husainu an yarji'a, da Husaini ya karanta duk abin da ya faru cewa mubaya'a ta watse ga kuma ababen da suka faru, Husaini sai ya kira mitin na tawagar da ya taho a cikinta, mutum wajen 70 da dukansu Ahlul Baiti. Sai ya kira mitin, fakallama abna'a Muslim bin Aqilin, sai ya tattauna da 'ya'yan Muslim bin Aqil. Mun san waye Muslim bin Aqil, shine wanda ya turo da saƙon, kuma shi already an kashe shi bayan ya tura da wannan saƙon. Sai akwai 'ya'yansa a cikin tawagar Husaini, sai Husaini ya tattauna da su. Faqalu, suka ce, la wallahi la narji'u hatta na'khudha bi tha'ri abina. Suka ce to su dai ba su koma gida ba, labari ya same su an kashe babansu, za su isa Kufa, za su sha fansan babansu ko da kuwa a bakin jinin su ne. Fa nazala ala ra'ayihim, shi ma Husaini sai ya tafi akan ra'ayinsu, ba zai koma gida ba, don haka za su isa kawai zuwa Kufa. Wa ba'da an alima Ubaidullah Ibn Ziyad bi khuruj al-Husaini, bayan Ubaidullah Ibn Ziyad shine gwamna a Kufa ya samu labarin tahowar Husaini, amara al-Hurr bin Yazid at-Tamimi, sai ya tada wani komanda da ake kiransa al-Hurr, sai ya tura shi ya ce ya tafi, an ya khruja bi alfi rajulin, ya ɗauki sojoji 1000 ya fita da su saboda su je su tari Husaini. Mun karanta Husaini ba su wuce su 70 da kaɗan ba, sannan kuma an turo muku da soja 1000, ku ba ku kai ko 100 ba, mutane 1000 za su fuskance ku. Sannan kuma Husaini Ba da shirin yaƙi ya fito ba, ba makaman yaƙi a tattare da shi, bai fito da shirin yaƙi ba. Inda a ce sanar da shi aka yi yaƙi za a yi, shi ma zai taho da sojoji masu yawa, zai taho da sojoji masu yawa. Kuma waɗanda ya bari a Makka, da sun san cewa yaƙi ne aka gayyaci Husaini, da su ma za su biyo shi da yawa. To amma ba yaƙi ba ne aka gayyace shi, suna haka bai taho da kayan faɗa ba. Sai aka tada sojoji 1000. La yalqal Husaina fi tariqi, aka ce maza Hurru ya je ya tare Husaini akan hanya. Falaqiyal Husaina qariban min al-Qadisiyya, sai ya zo ya gamu da Husaini dab da Qadisiyya, wani wuri da ake kira Qadisiyya. Faqala lahu al-Hurru, sai Hurru ya ce da Husaini: ila aina yabna binti Rasulillah? Yace ina za ka ya kai dan yar manzon Allah, sira da aminci su tabbata gare shi. Qala ila al-Iraq, ya ce zani Iraki. Qala, ya ce fa inni amuruka an tarji'a wa alla yabtaliyani Allahu bika. Yace ina umurtanka ka koma, don ina gudun kar Allah ya jarabce ni da kai, kar Allah ya jaraba ni da kai. Bi ma'ana shi komanda ne an turo shi, wannan kuma ya tabbata jika ne na manzo Allah sallama, kuma waliyin Allah ne, hadithan manzo Allah sallama sun tabbatar. Sai yake cewa ka koma, kar Allah ya jarabce ni da kai. Yace irji min haythu ataita, ka koma inda ka fito. Aw idhhab ila shami, ko kuma zan baka shawaran ka tafi Sham. Ina ne Sham? Headquarter inda Yazidu yake. Yace ko kuma ka tafi zuwa Sham, ila haisu Yazidu, wajen Yazidu. Saboda Ubaidullah Ibn Ziyad bai san darajar Husaini kamar yadda shi Yazidu ya sani ba. Yazidu bin Muawiya bai san darajar shi yadda ya sani ba. So da haka ya ce ka koma zuwa wajen Yazidu a Sham. La taqdam ila al-Kufati, amma kar ka shigo Kufa kam, kar ka shigo Kufa, saboda Ubaidullah Ibn Ziyad kowa ya san ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki ba ne. Wannan yana daga cikin shine mawqifin ahli sunna. Suna son iyalan gidan manzon Allah, suna bakin ciki da abin da ya same su, suna damuwa, amma kuma ba za su yi wani abu ba sai abin da shari'ar manzon Allah ta tsara. So shine kawai tsarin da suke tafiya a kai. Don haka in wani zai ce ahli sunna ba sa son iyalan gidan manzon Allah sallama, a'a, ga littattafan su abin da suke rubutawa a kai, adalci ne a ciki. Ba suna tare da iyalan manzo Allah 100%, kuma suna son su, kuma abin da ya same su na rashin adalci suna tabbatar da shi. Amma komai mai shari'a ya ce ka tsaya a kai. Me ya ce ka yi? In kana so abu za ka mayar da shi idi. Akwai wanda su sai suka mai da ranakun da aka kashe Husainin ya zama idi. Duk shekara in ya kewayo za a yi waɗansu ababe na nuna bakin ciki, na nuna akwai koyarwar manzo Allah a ciki. In babu shi kenan. Shi akidar ahli sunna, tsananin soyayyarsa ga manzon Allah ta haifar mishi da ba zai iya yin wani abu ba in annabi bai ba, ta haifar mishi da duk abin da manzon Allah yana koyi da shi a cikin wannan abu. Shine soyayyarsa ga manzon sallama. Rayuwarsa gaba ɗaya ya ba da ita ne cikin koyi ga annabi sallama. So don haka in ba manzon Allah ba ne abu, abun bai da wani daraja a wurin shi, sai in an samu abin a ƙarƙashin koyarwa ne na annabi sallama. Wannan kuma shine ƙololuwar soyayya, ya zama baka komai a rayuwanka sai abun da wani ya yi. Ba soyayyar da ta shige wannan. Komai shiganka gida kana kwaikwayo ya yayi, kwanciyanka yaya manzo Allah ya kwanta, yaya annabi sallama yake fita gida, ya yake cin abinci, ya yake sallah, ya yake kaza. A duk masallatai wayanda suke ana darussa na sunna zaka samu littafai daban-daban, siffofin sallan manzo Allah, azkar su irin Hisnul Muslim, su wawa, duk littafai da suke koyar da yadda annabi sallama ya tsara abubuwa. Saboda da shi kadai ne kan al'umma musulmai na duniya zai zama abu guda ɗaya, saboda manzon Allah shi kadai ne annabin mu wanda Allah ya turo. To in dukkan mu mun yi ittifaki sai abun da ya za mu yi, to aikin mu ma gaba ɗaya zai zama kala guda ne. Amma in aka ce in na ga wani abu ya dace na yi, to a nan Najeriya zan ga abin da ya dace, ba shi ne a Misira wani zai gani ba, Egypt ba shi zai gani ba, shi kuma wani abu daban zai ga ya dace. Sai ka tadda musulmin nan ƙasan abin da yake daban, in ka je can kuma abin da yake daban, saboda abin koyin mu ba guda ba ne. Sannan kuma ba lallai ne don na ga abu ya dace ya zama ya dace ba, amma duk abin da manzon Allah ya ce ya dace, ya dace, babu iskali a kai. So wannan shine aqida sahihiya, kuma shine abin da Annabi sallama ya ce zai bar muna. In ka riƙe shi ya ce ba kai ba bata har abada.
Babu kai ba bata har abada. Abinda manzo Allah yake kai da sahabbai, littafin Allah. Duk wani abu da kake tunanin saboda son wane bari na wuce, in ka wuce gona da iri, to kuma Allah baya so. Banda wuce gona da iri, me ya halakar da nasara? Wuce gona da iri da sunan so da ƙauna. Suka ga cewa bai kamata ma ya zama bawan Allah ba, saboda tsananin ƙauna suka ce sai dai dan Allah ko kuma ya zama Allah gaba ɗaya. Sai zamanto daman dukkan mutanen da suka bata ban ƙasa cikin hanyoyi guda biyu ne, guluwi ko tafrid. Shine ka watsar da abin da Allah ya aiko maka baka yi, ko kuma ka ɗauka ka ƙara a kai har yayi yawa abin da ba shi aka aiko ma ba. So wannan za ka ɓata cikin guda biyu. Amma ina ne matsakaiciya yake? Shine inda Allah ya ce a tsaya, a tsaya a daidai wajen. So shi yasa don haka ya ce da shi ya tafi wajen Yazidu zuwa Kufa. Ya ce fa'abal Husainu zalika, Husaini sai ya ki yadda da haka. Alhurru yake ba Husaini zaɓi, shi wannan kwamanda, ga yadda za a yi, ka yi kaza ko ka tafi Sham ko ka koma inda ka fito. Husaini ya ce a'a. Thumma ja'ala al-Husainu yasiru jihata al-Iraqi. Sai shi kwamandan ya sa sojojin shi suka tare hanya, ba inda Husaini zai shige. Sai Husaini ya canza hanya, in ya je sai ya bi wata hanyar da za ta sake kawo sa zuwa Iraqi. Wasara al-Hurr bin Yazid yu'aqisuhu wa yamna'uhu. Wannan kwamandan sai ya sake zagayawa, sai ya je sake tare Husaini. Duk inda Husaini ya bi sai ya je tarar da shi, ya bullo ya tare shi. Ya ce faƙala lahul Husainu, sai Husainu ya ce da shi lokacin da Husaini ya fusata, ya ce ibta'id anni thakilatka ummuk, ya ce ka tafi ka bani wuri, kai can mahaifiyarka. Kalma ne na nuna bacin rai da faɗa wa mutum magana. Faƙala al-Hurr bin Yazid, sai wannan kwamanda Hurr bin Yazid yake cewa wallahi law qalaha ghayruka min al-arabi laqtasastu minhu wa min ummihi. Yace wallahi da ba kai Husaini ba ne ka gaya min wannan magana, da wani ne cikin Larabawa, ya ce da na ɗau fansa a kan shi da mahaifiyar shi, da zan haɗa da shi da maman shi duka na rama a kansu. Yace walakin sai dai ma za a ƙulu, me na isa na ce, wa ummuka sayyidatu nisa'il alamina, mamanka ita ne shugaban matan duniya. Me na isa na faɗa, mamanka ita ce shugaban matan duniya. Almabahathu Thani ya ce maqtal Husayn radiyallahu an, kashe Husaini Allah ya kara mishi yadda. Wusulul Husaini ila Karbala, darasin zai muna yadda Husaini ya iso garin da ake kira Karbala. Waqafa al-Husainu fi makanin yuqalu lahu Karbala'u. Husaini ya wuce, Alhurru bai iya dakatar da shi ba, saboda ga abin da ya tafi Husaini ya fusata har ya faɗi magana mai zafi zuwa ga Alhurru. Alhurru sai ya rabu da shi, sai ya taho. Shi kuma Alhurru an tura sa da soja 1000 akan kar ya bar Husaini. To amma shi kuma yana ganin ga darajar Husaini, duk da shi kwamanda ne a ƙarƙashin wancan gwamnatin, amma ba zai iya tozarta jikan manzo Allah ba, sai ya rabu da shi. Daga nan Husaini ya wuce ya taho har ya iso wannan wuri da ake kira Karbala. Ya ce yana isowa wurin sai ya yada zango. Fasa'ala, sai ya yi tambaya, ya ce fasa'ala ma hadihi, ya tambaya wani gari ne wannan wurin. Kalu Karbala, sai aka ce mishi wannan shine Karbala. Faƙala karbun wa bala'un, sai ya yi abin da ake cewa arashi, ko sunan garin ya yi masa kama da kalmomin larabci guda biyu marasa kyau, karbun wa bala'un, baƙin ciki da bala'i. Aka ce masa Karbala sunan garin, sai ya ce karbun wa bala, baƙin ciki da bala'i. Walamma wasala jaishu Umar bin Sa'adin wa adaduhu 4000. Ubaidullah bin Ziyad ya samu labarin Husaini fa ya wuce, Alhurr ya gagare mishi komai, har ma yana Karbala. Sai ya tada wani komanda, shine Umar bin Sa'ad. Sai ya haɗa sa da wasu sojoji, wa adaduhu 4000, soja 4000, ga 1000 ga 4000, 5000 akan mutanen da ba su shige 70 ba. Kallama al-Husaina wa amarahu an yadhhaba ma'ahu ila al-Iraq. Da ya zo shi kuma sai ya magana da Husaini, shi ma komandan Umar bin Sa'ad ya magana da Husaini, ya ce yana son Husaini ya taho tare da su, za su kawo shi zuwa Iraki. Haisu Ubaidillahi bin Ziyadin, Za a taho da shi wajen Ubaidillahi bin Ziyad, gwamna na Kufa, amma kamo shi za a yi a taho da shi saboda an turo ne a kama shi. Fa'a ba Husaini ya ce shi kuma ya fi ƙarfin haka, ba za a kama shi a matsayin fursunan yaƙi a tafi da shi ba. Walamma ra'a anna al'amra jiddun, lokacin da Husaini ya gane al'amarin nan fa da gaske ne, wayannan sojojin da gaske yaƙi suke son yi da shi, duk da ƙarancin adadinsa, duk da rashin makamai a tattare da shi, amma suna son su yi yaƙi da shi ne. Qala li Umar bin Sa'ad, sai ya ce da kwamandan su, inni ukhayyiruka baina thalathati umurin, ya ce yanzu zan baka zaɓin abubuwa guda uku, fakhtar minha ma shi'ita, cikin abu ukun nan ka zaɓi duk wanda ka ga dama. Qala wa ma hiya? Umar bin Sa'ad ya ce meye wannan abun? Qala ya ce anta da'ani arji'u, ya ce na farko kana da ikon ka banni na mun yanke shawara za mu iya komawa, za mu koma inda muka fito, ina Makka. Aw adhhabu ila thagrin min thughuril muslimina, in ko ba za ku bar mu mu koma Makka ba, to ku ƙyale mu, za mu yi ko kudu ko yamma, za mu je mu shiga cikin masu gadin boda na musulmai, garuruwan da musulunci ya buɗa ya kai, wasu musulmai suna nan a irin wayannan wuraren, ya ce za mu je mu shiga cikin su kawai mu ci gaba da harkan da'awa, ba sai mun koma Makka ba. Aw adhhabu ila Yazida hatta ada'a yadi fi yadihi bishami, ko kuma ku ƙyale mu mu koma ta hanyar Sham, sai mu taho wajen Yazid bin Muawiya in sa hannuna a cikin hannunsa. Faqala Umar bin Sa'ad, wannan komanda sai ya ce na'am, ba matsala, za a iya yin ɗaya cikin wayannan. Yace amma arsil anta ila Yazida, yanzu a nan kai ka rubuta ka tura wa Yazidu cewa za ka zo wurinsa a Sham, sai mu jira amsan da zai bayar, ya yadda ko bai yadda ba. Ya ce wa ursilu ana ila Ubaidillahi bin Ziyad, ni kuma zan tura wa gwamnan Kufa cewa ga shawaran da ka bayar guda uku, wa nanzuru ma za yakunu fil amri, sai mu ga su kuma menene abin da za su faɗa a cikin al'amarin. Falam yursil al-Husainu ila Yazida, Husaini bai tura wa Yazidu cewa zai zo Sham ba, bai rubuta komai ba. Wa arsala Umar bin Sa'ad ila Ubaidillah bin Ziyad, shi komanda Umar bin Sa'ad sai ya rubuta ya turo wa gwamnan Kufa cewa ga zaɓin da Husaini ya bayar. Falamma ja'a ar-rasulu ila Ubaidillah bin Ziyad wa akhbarahu al-khabara, lokacin da ɗan aiken ya iso fadar Ubaidullah bin Ziyad, gwamnan Kufa, ya bashi labari ga zaɓin da Husaini yanzu ya yadda zai koma Makka ko ya tafi boda, ko kuma ya ce wa annal Husaina ya ƙulu, Husaini yana cewa ukhayyirukum baina hadhihi al-umuri ath-thalathati, zan ba ku zaɓi cikin abubuwa guda uku. Radiya bin Ziyadin ayya wahidatin yakhtaruha al-Husainu. Ubaidullah bin Ziyad ya ce masha Allah, abin da suke so duk abin da Husaini ya zaɓa cikin ukun nan. In yana son Makka a buɗe mishi hanya, saboda ba hanya, sojoji sun tare hanya, a buɗe mishi ya tafi zuwa Makka. Idan kuma yana son Sham a bar sa ya wuce ya tafi wajen Yazid. Idan kuma yana son ya tafi boda inda can wasu musulmai suke daban, a bar shi ya tafi wurinsu. Wa kana inda Ubaidillahi bin Ziyad rajulun yuqalu lahu Shamir bin Dhil Jawshin. A cikin fadan akwai wani ɗan fada ana kiransa Shamir bin Dhil Jawshin. Wannan Shamir yana cikin waɗanda suka yi ikirarin su sojojin Sayyidina Ali ne suka haifar da ma'arakatu Siffin. A baya mun karanta yaƙin Siffin tsakanin su Aisha, yana daga cikin wayanda suka riya. Yanzu kuma gashi ya dawo yana cikin fadan Ubaidullah Ibn Ziyad, wanda shi kuma Ubaidullah Ibn Ziyad yana faɗa ne da Ahlul Baiti, wanda shi kuma wancan da ya ikirarin yana bayan Sayyidina Ali. Shi yasa a lokacin muka karanta cewa da yawa wasu munafikai ne suka shiga rigar goyon bayan wasu saboda su haifar da wannan husuma. Sannan kuma kamar yadda muka yi ta karantawa, duk rikicin nan da muke babu sahabin manzo Allah a ciki. Wayannan tsararru ne, Allah ya riga ya tsare su. Wayannan da kake ji ana ta kira Ubaidullah Ibn Ziyad, hatta Yazid ibn Muawiya, su wayannan Shamir, duk babu sahabi a cikin su. Sahabban manzon Allah ba ma'asumai ba, amma a cikin fitina wacce za ta aukar da su ta raba su da addini, wannan Allah ya riga ba su kariya akan wannan. Domin Allah ya ce ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. So dan haka ba su ciki.
Yana cikin wannan fada da ya ji ga shawaran da aka bayar, kuma gwamna ya ce ya karɓi shawaran hannu biyu. Wa kana min al-muqarribina min Ibn Ziyad, yana cikin makusanta a fada din wajen Ibn Ziyad. Faqala la wallahi, ya ce ina, ba za a yi haka ba, na rantsi da Allah. Hatta yanzila ala hukumika, sai Husaini ya zo ya jefar da kai a gabanka. Sai an taho da shi Kufa, sai ya miƙa wuya akan hukuncinka, sai ya yadda. Amma yanzu in ya ce a bar sai ya koma Makka ko kuma a bar shi ya tafi Sham wajen Yazidu kenan, kai ya rena ka gwamnan Kufa. Dole sai ya zo ya yi da'a, ya yi biyayya. Sai ba da wannan shawara. Fagtarra Ubaidullahi bi qawlihi, Ubaidullah sai ya rudu da maganan wannan dan fada. Faqala, ya ce na'am, hatta yanzila ala hukumi, sai an zo ya yadda da hukunci na, a taho da shi fada. Faqama Ubaidullah Ibn Ziyad bi irsali Shamir ibn Dhil Jawshan. Ubaidullah nan da nan sai sake tada wani komanda, shine wanda ya ba da shawara. Shi ma sai aka naɗa shi komanda yanzu yanzu nan. Wa qala, ya ce idhhab hatta yanzila ala hukumi, ka wuce ka tafi har sai ya yadda an kawo saurina, sai ya yadda da hukuncin da na yi. Fa in radiya Umar bin Sa'd wa illa fa anta alqa'idu makanahu. Yace ka je sakan kwamandan da aka tura Umar bin Sa'ad, ka gaya mishi ga abin da nace, a zo da Husaini ya zo ya yada kansa nan. In kuma bai yadda ba, shi ma kwamandan, to an cire shi, ka zama kwamanda. Shi ma Umar bin Sa'ad din ka je an cire shi. Wa kana bin Ziyad qad jahhaza Umar bin Sa'ad bi 4000. Mun riga mun karanta wannan, ya tura Umar bin Sa'ad da sojoji 4,000 ne. Yadhhabu bihim ila Rayi, zai tafi da su garin Rayi. Faqala lahu iqdi amra al-Husaini, ya ce in ka je ka gama da al'amarin Husaini, thumma dhahab ila Rayi, daga nan sai ka wuce zuwa Rayi. Wa kana kadi wa'adahu bi wilayati Rayi, ya ce in kuma kai haka to na maka alkawarin kai ne zaka zamanto gwamna a Rai. Fakaraja Shamiru bin Dhil Jawshin, wannan mai ba da shawara nan da nan sai ya fita a matsayin sabon komanda. Wa wasala al-khabaru lil Husaini, labari ya samu Husaini, wa annahu la budda an yanzila ala hukumi Ubaidillah Ibn Ziyad, cewa fa an ce ba makawa sai an zo da shi wajen Ubaidillah Ibn Ziyad, sai ya zo ya mika wuya. Farafada, sai ya kore haka, ya ce ba zai taba yadda ba. Wa qala, ya ce la wallahi, ya ce na rantse da Allah ba za a yi haka ba, la anzilu ala hukumi Ubaidillah Ibn Ziyad abadan, ya ce har abada ba zai kaskantar da kanshi ba, ba za a taho da shi a matsayin shi na dan Fatima jikan manzon Allah sallama a ce yaya da kai a wajen wannan wanda ba mutumin kirki ba, ko a taho da shi, ya ce hakan ba zai yi ba har abada. Al-Husainu yudhakkiru jaysh al-Kufati billah, yadda Husaini yayi wa wayannan sojojin da aka turo ya tunatar da su Allah, ya yi musu wa'azi. Wa kana adadul ladina ma al-Husaini 72 farisan, wayanda suke tare da Husaini mutum 72. Wa jaishul Kufati 5000, rundunar mayaƙan Kufa kuma yanzu mutum 5,000. Walamma tawaqafa al-fariqani, lokacin da aka ja layi tsakanin wayannan rundunoni biyu, can 5,000 nan kuma mutum 72. Qala al-Husainu li jaysh bin Ziyad, sai Husaini yake gaya wa rundunar Ubaidillah bin Ziyad, ya ce raji'u anfusakum wa hasibuha, ya ce ku tsaya ku bincika kanku, ku yi tunani, ku yi wa kanku hisabi. Hal yasluhu lakum qitalu mithli, shin zai dace a ce za ku yaƙi irina? Wa ana binu binti nabiyyikum, kuma ni ne dan diyar annabinku. Wa laysa ala wajhil ardi Ibnu binti nabiyyin ghairi, ya ce yau a ban ƙasa gaba ɗaya a duniya babu wani ɗan yar manzon Allah in ba ni ba. Dukkan annaba babu wani jikan annabi sai shi kaɗai ya rage a ban ƙasa. Yace sannan a ce hakan kuma zai yi ku yaƙe ni. Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama li wa li akhi, ya ce kuma gashi manzon Allah ya faɗi dangane da ni da ɗan uwana. Hadhani, annabi ya ce wa'annan, kowa ya san hadisin, hadhani wa'annan sayyida shababi ahlil jannati, su ne shugaban matasan gidan aljanna, Alhassan da Alhusayn. Wa sara yahuthuhum ala tarki amri Ubaidillah bin Ziyad, yayi ta kwadaitar da su akan su rabu da al'amarin Ubaidillah bin Ziyad, ba alkhairi ba ne. Walindimami ilaihi, su shiga cikin abin da yake kiransu zuwa gare shi. Fandamma li Husaini minhum 30, yana musu wa'azi, mutum ɗaya sai ya zame jiki sai ya dawo bayan Husaini, an jima wani ya zame jiki ya dawo, har aka samu mutane 30 A cikin 5,000 suka dawo bayan shi. Fihimul Hurru bin Yazid Tamimi, a cikinsu akwai wancan kwamandan farko da ya zo, Al-Hurru ibn Yazid at-Tamimi, shi ma sai ya dawo bayan Husaini. Yace alladhi kana qa'ida muqaddimati jayshi Ubaidillah Ibn Ziyad, wanda yana cikin kwamandodin farko wanda Ubaidillah Ibn Ziyad ya tura. Faqila lil Hurri, sai aka ce da wannan kwamanda, anta ji'ita ma'ana amiral muqaddimati, kai ka zo a cikin mu kana jagorantar rundunar da take gaba-gaba. Wal'ana tadhhabu ila al-Husayn, sannan yanzu kuma ka watsar da abin da aka turo ka akai ka kuma bayan Husaini. Faqala, sai ya ce, waihakum, ya ce kai canku, wallahi inni ukhayyiru nafsi bainal jannati wan nari, wallahi la aqtaru ala aljannati walau qutti'tu wa uhriqtu. Yace ni ina zaba ma kaina tsakanin aljanna da wuta. Wannan layi da kuka ga an ja tsakanin wuta ne da aljanna. Yake cewa don haka wallahi zan zaɓi aljanna ko da za a yi gunduwa gunduwa, ko da za a yayyanka ni, a yi kuci-kuci da ni. Ya ce zan zaɓi aljanna ko da za a ƙona ni. Ba da zalika sallal Husayn adh-dhuhra wal asra min yawmil khamisi. Bayan wannan lokacin sallan azhar yayi, Husaini suka yi sallan azhar ranan Alhamis, 9 ga Muharram, Tasu'a, suka yi sallan azhar wal asr, suka yi sallan la'asar duka a wannan wuri min yawmil khamis. Salla bil fariqaini bi jayshi Ubaidillah bin Ziyad wa bil ladina ma'ahu. Da lokacin sallah Husaini ya ce to lokacin sallah yayi, rundunoni kowa suna tsaye. Ya ce lokacin sallah ya ja alwala ya sallah. Ya ce mu za mu zaɓi a cikin mu za mu yi limancin mu, kuma ku zaɓi limamin ku ya muku sallah. Suka ce wane? Gaji kan manzon Allah, babu limamin da kuma zai sallah a wurin. Su wayancan gefen Husaini ya musu sallah dukansu, da wayancan kwamandodin Ubaidillah Ibn Ziyad da rundunonin Husaini su 71 kenan, ya yi musu sallah. Wa kana qala lahum minkum imamun wa minna imamun, ya ce ku zaɓi limamin ku, mu zaɓi limami. Qalu la, suka ce a'a, bal nusalli khalfaka, sai dai mu yi sallah bayan ka. Fa sallu khalfal Husaini adh-dhuhra wal asra, suka yi azhar suka yi la'asar duka a bayan Husaini. Falamma qaruba waqtul maghribi, lokacin da dab da sallar magariba ya kusa, taqaddamu bi khuyulihim nahwa al-Husaini, sai suka fara kawo attack, farmaki akan rundunar Husaini. Wa kana al-Husainu muhtabiyan bi sayfihi, Husaini ya fito yana rataye da takobinsa. Falamma ra'ahum, da ya gansu, wa kana qad nama qalilan, dan lokacin yayi bacci kaɗan, ya kwanta bayan la'asar ya ɗan yi bacci kaɗan. Da wannan malamai suke cewa ana bacci bayan la'asar ko sabanin abin da suke cewa an hana. Qala, ya ce ma hadha, ya ce me yake faruwa? Qalu, suka ce innahum taqaddamu, mutanen shi suka ce an kawo attack ne. Faqala idhabu ilaihim, ya ce ku je wajen su, fakallimuhum, ku yi magana da su, wa qulu lahum ma za yuriduna, ku tambaye su me suke so a yi. Fadhahaba 20 farisan minhum, cikin wayanda suke tare da Husaini mutum 20 sai suka wuce zuwa wajen wayancan runduna. Minhumul Abbas bin Ali bin Abi Talib, a cikin su akwai Abbas dan Aliyu dan Abi Talib, akul Husaini, shi dan uwan Husaini ne, dan Aliyu kenan. Fakallamuhum, da suka je suka yi magana da su, wa sa'aluhum, suka tambaye su, qalu, sai suka ce imma an yanzila ala hukumi Ubaidillah Ibn Ziyad wa imma an yuqatil. Suka ce zabi biyu ya rage, ko dai ya yadda a kama shi tafiya da shi wajen Ubaidillah, ko kuma a yi yaƙi da shi, bai da wani zaɓin da ya wuce wannan. Qalu hatta nukhbira Aba Abdullahi, suka ce to ku jira, bari mu je mu gaya wa Abu Abdullahi, shine Husainin. Suka ce bari mu je mu gaya mishi. Faraja'u ila al-Husaini, Ahlul Baiti suka dawo wajen Husaini radiyallahu anhu, wa akhbaruhu, suka bashi labari ga abin da aka ce zaɓi biyu, ko dai a kama ka wajen Ubaid ko kuma a yi yaƙi da kai. Faƙala, sai ya ce ƙulu lahum, ku je ku ce musu amhiluna hadhihi lailata, su jinkirta muna, su ba mu dare ɗaya, wa gadan nukhbirukum, gobe za mu ba ku labari me za a yi. Ya ce hatta usalli li rabbi, abin da yasa na nemi jinkirin ina son zan kwana ina yi wa Ubangiji na sallah. Fa inni uhibbu an usalli li rabbi tabaraka wa ta'ala, Ina son zan yi wa Allah Maɗaukakin sarki sallah, sallar bankwana, qiyamul laili ta bankwana. Fabata lailatahu tilka yusalli lillahi tabaraka wa ta'ala. Husaini ya kwana cikin dare shi da mabiyansa suna sallah. Wa yastaghfiruhu, yana ta istighfari, neman gafaran Ubangiji. Wa yaɗu Allah Tabaraka wa ta'ala, yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Huwa wa man ma'ahu, shi da wanda suke tare da shi, alul baiti radiyallahu anhum ajma'in. Yace Allah ya yarda da su gabaki ɗayansu, Ahlul Baiti dukkan su a wannan wuri jini ne na manzo Allah sallama, kuma ba wani musulmin da zai wa manzo Allah salati face suna shiga cikin salatin, face suna shiga cikin salatin. Hatta su waɗanda suka zo komandojin da za su yaƙe su, da suka yi sallan a tahiyarsu sun yi salatin manzo Allah, kuma sun haɗa da wayannan din a cikin salatin. Waqa'atu Taffi sana 61 ba'da al-hijra. Yace daga nan kuma sai a yaƙin da ake kiransa yaƙin At-Taf, shine faɗan da aka yi da Husaini a wannan wuri. Ya faru ne a shekara ta 61 bayan hijira. Yace fi sabahi yawmil jumu'ati, a safiyar ranar Juma'a, dama mun karanta ɗazu Alhamis aka bashi zaɓi, ya ce a bar shi zuwa gobe. Ranar Juma'a 10 ga watan Almuharram, shine Ashura. Shabbal qitalu bainal fariqaini, sai yaki ya barke tsakanin wayannan kungiyoyi guda biyu. Lamma rafada al-Husainu an yasta'sira li Ubaidillah Ibn Ziyad, da washe garin Husaini sai ya ba su amsa, ya ce shi ba zai yadda ya zama fursunan yaƙin Ubaidillah Ibn Ziyad ba. To daga nan sai yaki ya barke. Wa kanat al-kiffatani ghayra mutakafi'ataini, ya ce ɓangaroren biyu ba daidai suke da juna ba, 5,000, 72, mutum 72 ko 100 ba su kai ba. Fara'a ashabul Husaini annahum la taqata lahum bi hadha al-jaysh, mutanen Husaini suka ga cewa babu abin da za su yi wa wannan runduna. Fasara ahammuhumul wahidul mauta bayna yaday al-Husaini bin Ali radiyallahu an, sai ya zama manufarsu shine duk su mutu wajen baiwa Husaini kariya, tunda wasu suna neman attack na Hussein, so don haka yanzu su suna ta ƙoƙari ne su bashi kariya. Fa asbahu yamutuna bayna yaday al-Husaini, sai aka wayi gari ana ta kashe su a gaban Husaini, wanda daga 'ya'yan shi sai 'ya'yan 'yan uwan shi. Yace alwahidu tilwal akhira, a kashe wannan bayan wannan, hatta fanau jami'an, har duk sai da suka kare Ahlul Baiti a wannan wuri. Walam yabqa minhum ahadun illa al-Husayn bin Ali radiyallahu anhu, ba wanda ya rage sai Husaini. Wa waladuhu Ali bin al-Husaini kana maridan, sai kuma dan Husaini din, dan Husaini shi sunansa Ali bin al-Husayn, kamar yayi wa mahaifinsa takwara kenan ko. So sai shi ba shi da lafiya, yana kwance a cikin tanti, shi ma ba kashe shi ba, shi yana kwance ba lafiya. Shi kuma Husaini ya rage shi kadai a filin fagen daga, duk sauran an kashe su. Wa baqiya al-Husainu ba'da dhalika naharan tawila, daga nan Husaini ya tsaya a cikin rana tsawon yini, yana tsaye a rana, wayannan duk an kashe su. La yaqdumu alaihi ahadun hatta yarji la yuridu an yubtala bi qatlihi. Duk cikin sojojin ba wanda zai taho in ya nufo Husaini sai kuma ya koma, yana jin tsoron kar shi za a jarabta da kashe Husaini, saboda akwai hadisai akan kashe Husaini ko. So kowa ya nufo sai ya koma, shi kuma yana tsaye a rana har tsawon wannan yinin gabaki ɗayansa. Wastamarra hadha al'amru, al'amarin ya ci gaba da haka, hatta ja a Shamiru bin Dhil Jawshan, har wancan mutumin mai ba da shawara a fada, komanda na ƙarshe na uku, har ya iso. Fasaha bin nas, yayi ihu a cikin mutane, ya ce wai hakum thakilatkum ummahatukum, ya ce kai canku uwayenku sun yi hasaranku. Ahitu bihi, ku zagaye shi, waqtuluhu, ku kashe shi. Faja'u wa hasaru al-Husayn bin Ali, sai suka zo suka kewaye Husayn bin Ali, mutum 5,000 suna kewaye da shi shi kadai. Fasara ya julu bainahum bisayfi, shi kuma sai yana yawo a tsakiyar farfajiyan wurin da takobin shi, shi ma ya zare takobinsa, ko da shi kadai ne ba zai da kwanta kuma a yanka shi yankan rago ba ko. So yana zagayawa a tsakankanin wannan wuri bisayfi da takobinsa, hatta qatala minhum man qatala, Ya zama duk wanda suka yo kan Husaini da isowansu da faɗiwansu kamar kyaftawan ido. Duk wanda suka iso kan Husaini, isowansu faɗiwansu kamar kyaftawan ido. Ya ce man katala wa kana kasabu'i. Ya ce a ranar in ka ga Husaini zaka ce zaki ne, saboda daman kakkarfa ne, yana da siffan manzo Allah sallama. So ya ce zaka ce zaki ne yadda yake kai farmaki a tsakankaninsu, duk wanda suka iso kawai sun zama tarihi. Ya ce walakin kathrata taglibu shaja'ata, sai dai yawa yana iya rinjayen jarunta. Wa sahabihim shamirun, Shamir ya sake kururuwa a cikinsu, ya ce wai hakun ma za tantaziruna, kai can ku me kuke jira? Aqdimu, ku biyo ni. Sai ya biyo ta bayan Husaini, sai suka biyo shi ta bayan Husaini, ta gaba kan sun gagara fiskantan shi. Fataqaddamu ila al-Husaini faqataluhu, suka zo ta baya suka yi ta mishi ruwan kifiya. Wallazi bashara qatl al-Husaini Sinan bin Anas an-Nakhai, wani da ake kiransa Sinan bin Anas an-Nakhai ya kashe Husaini. Wasu suka ce Sham shine zance mafi inganci, wannan Shamirun shi ya kashe Husaini. Wa hazza ra'asahu, bayan sun harbe shi da kifiya ya faɗi, Shamir ya sa wuka ya ta yanka Husaini har sai da ya cire kansa, shine wa hazza ra'asahu radiyallahu anhu. Wa qila Shamirun, sai Shamir ya ce qabbahahum Allah, malam mai rubutu ya ce Allah ya muzanta su. Allah ya muzanta su. Wa ba'ada an qutila al-Husainu, bayan an kashe Husaini radiyallahu anhu, humila ra'asuhu, suka ɗauki kansa ila Ubaidillah fil Kufa. Shamir ya ɗauki kan Husaini ya sa a cikin jaka, ya baiwa wani ya ce maza ka tafi Kufa ka kaiwa Ubaidullah Ibn Ziyad. Shi kuma kawai ya hau hanya kamin su iso, ya yi ta gudu akan abin hawansa, bai iso Kufa ba har dare masa, ya shigo Kufa cikin dare, ya isa wajen matar shi, ya buga ƙofa, albishirinki, ya ce ga kan Husaini mun zo da shi. Ta ce ba a gidan nan ba, ba za a shigo da shi gidan nan ba. Ta kore shi, ya je kwana inda ya kwana, dan bai isa ya je fadar Ubaidullah Ibn Ziyad ba cikin dare, ba a buga mishi cikin dare, in ka buga ka zama gawa kai ma, ko da kwamandan shi ne kai. So don haka baka isa ka iso masa ba. Don haka ya nemi inda ya kwana kamin da safe isa da kan shi wannan mutumin. Wannan kashe Husainin daga nan kuma tarzoma ya tashi a ko'ina. Mutanen da suke Makka ba su da labari saboda an riga an katse hanya. Amma a ranar da aka kashe Husaini, Abdullahi bin Abbas, ɗan baffan manzo Allah sallama kuma sahabin manzo Allah babba, ya yi bacci da rana ya farka, ya ce da sahabbai ya yi mafarkin ya ga manzo Allah sallama cikin tashin hankali. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana tafiya da wata kwalba a hannun shi, yana tattara jini yana sawa a ciki. Ya tambaye sa, me wannan ya manzo Allah? Ma hadhihi alqarura ya rasulullah? Yace hadha damu bini Husain. Yace wannan jinin ɗana ne Husaini. Abdullahi dan Abbas ya farka, ya ce ya ga manzo Allah cikin wani yanayi ash'atha akbar. Sahabbai sun san Abdullahi dan Abbas ya san manzon Allah. Annabi ya ce duk wanda ya gani a mafarki shaidan ba zai iya kamanceceniya da ni ba, ni ya gani. So don haka tabbas manzon Allah ya gani a cikin mafarki kuma ya san shi. So don haka daga nan suka san cewa an kashe Husaini bin Ali bin Abi Talibin. So suka tashi wajen bincike. Daga nan Makka ba lafiya, Madina ba lafiya, sauran wurare ba lafiya. Wayannan mutanen da suka kashe Husaini suka fada su ma cikin fitina na jarabawa. Shi wannan za mu ji malam zai kamo yadda aka kakkashe su suma. Shi wanda da wanda Allah ya jarabta nau'uka na jaraba daban-daban. Hatta shi Ubaidullah Ibn Ziyad bayan kashe Husaini bai yi wasu kwanaki ba, za mu ji abin da ya same shi. Ubangiji ya kawo masa ibtila, ibtila. Shi wanda aka baiwa kan ma ya gudu da shi, aka zo ana neman shi za a kashe shi saboda wannan kisan da suka yi Husaini. Ya sake guduwa ya taho gidan matan shi. Me faru? Ya ce ana neman su za a kashe. Me laifin mai kai? Ya ce saboda an ce ya kashe Husaini. Ta ce shiga ƙarƙashin gado ka buya. Ya shiga ƙarƙashin gado ya buya. Suna zuwa, muna neman wane. Ta ɗaga murya da ƙarfi ta ce baya nan. Sai ta fita ta musu haka, yana ƙarƙashin gado. Yana ƙarƙashin gado. Suka shiga ka kama shi. So dukkan su Allah madaukakin sarki ya jarabce su. Amma babban abin da za mu fahimta na darasi a ciki, akwai darussa masu yawa. Daga ciki akwai mu'jiza na annabtan manzo Allah sallama. Annabi sallama ya ba da labarin wani abu. Mun karanta hadisi a baya.
Mala'ika ya kawo manzon Allah ziyara. Husaini ya shigo wurinsa yana kuka. Mala'ikan ya ga manzon Allah ya damu da shi har ya rabu da shi, ya je ya ɗauki Husaini. Ya tambaye shi, kana son shi haka ya manzon Allah? Manzon Allah ya ce, wa kaifa la uhibbu, ta ya ba zan so shi haka ba? Ya ce, to kuma za a kashe shi cikin al'ummanka. Ya ce shi, ya ce bari nuna maka garin da za a kashe shi. Mala'ika ya tattaro ƙasa ya nuna wa manzon Allah Karbala, inda muka karanta yanzu Husaini ya yada zango, ya nuna mishi wannan ƙasa. Za mu karanta a gaba irhasat na kashe Husaini, isharat da manzon Allah ya yi a kan wannan kashe shi. So wannan jarabawa ne, akwai darussa da insha Allah ta'ala a ƙarshen darasin za mu fitar da fa'idodi da ababen da ya kamata ɗan adam ya karanta a ƙarƙashin wannan darasi, da yadda mutum ya kamata ya bi taka tsantsan da rayuwa saboda sharri da fitina irin na shaidan. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan su. Wayanda muka yi kuskure a cikin karatu, Allah ya gafarta mana, ya nuna muna daidai, ya ba mu ikon bin daidai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.